Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Sadaki, kashi na 35. Faɗin irin tashin hankalin da na shiga ba zai faɗi ba. Ina jin ko lokacin da Alhaji Mustapha ya keta mana hadi ban shiga tashin hankali da damuwa irin ta yanzu ba. Kuka nake da duka muryata da ƙarfina. Kwata-kwata na kasa motsi daga inda ya tashi ya bar ni. Duniyar gabaki ɗaya na ji tana juya min. Tsabar rashin hankali a tattare da ni da nutsuwa da tunani mai kyau. Na kasa addu'a, sai cewa nake, "Allah ka sa mu mutu yanzu nan in huta." Wani irin mugun ciwon kai da zazzaɓi mai zafin gaske ne suka saukar min a jikina. Nan jikina ya fara rawa, amma hakan bai sa na iya motsa ko da yatsa na ba. Kukan ma daga baya kafe saboda muryata ba ta fita. Zaune nake kawai na kafa waje ɗaya ido. Duk wanda ya ganna a lokacin zai ɗauka sabon kamun hauka ce. Ban san iya adadin da na ɗauka ko lokacin da na a zaune a wajen ba. Zaune nake ina jina kamar a duniya kamar kuma a wata duniyar. A haka a har asuba ta yi ban sani ba. Sai da ya fito zai tafi masallaci ne ya buga min ƙofa ya ce, "Idan kin ga dama ki tashi ki sallah, lokaci yayi." Jin magana shi da ne kamar a cikin tsakiyar kaina ya sa na zabura na miƙe. Sarawar da kaina ya sa na koma da sauri na zauna. Sai da na jima a zaune sannan na lallaba na shiga ban ɗaki. Na yi wanka, na yi alwala, ina kuka. Haka na zo na tara sallah. Kuka ba zai mun ba sai da na sujjada, sannan ne wani irin na saki wani irin kuka mai cin rai wanda yake tun daga ƙarƙashin zuciyata. A haka na gama sallah, na kuɗin ne kan sallah na ci gaba da kuka na har wani wahalallen bacci mai cike da mafarkai marasa daɗi ya ɗauke ni. Ban yi wani nisa sosai cikin baccin ba na tashi a firgice, fuska ta jige-jige da busasshen hawaye. Babu wani abin da ƙwaƙwalwa ta ke iya yi a lokacin saboda kamar ta tsaya ne cak, ba ta aiki kwata-kwata. Jin alam da na saba saka saboda tashi ne mai breakfast ya sa na miƙe. Ko kashe alam ɗin da ke ƙara ban yi ba. Kicin na wuce kai tsaye duk da bana jin daɗin jikina. Ga wani irin mugun ciwon kai. A daddafa na da mai abu mai sauƙi na kai mai kan tebur na ajiye. Ina nan zaune ina dakon fitowar shi. Duk da ban san da wani irin ido zan kalle shi ko kuma ta ina zan fara. Amma dai gara na jira na ga fitowar shi. Ina addu'a Allah ya sa ya kwana lafiya yanda ya fita daga ɗaki na jiyan nan. Ina nan zaune kamshin turaren shi ya fara yi min sallama. Sai da ni da na sanin ɗago ido na hankali saboda yadda na ga idanuwan shi sun yi ja sosai, ga da alamar kumburi kamar ya yi kuka shi ma. Wani mugun kallon da ya jefe da shi sai da na ji hanta ciki na ta kaɗa. Wucewa zai yi ne saurin tashi na ce, "Ya Muhammad, ga breakfast ɗinka." Har ya yi gaba sai ya dawo ya kalle ni sama da ƙasa. Ya ce, "Aikin breakfast ɗin nan ki kai makatan ko kattin da suka riga ni sanin ki. Sun fi ni buƙatar shi. In ga sai ki ƙara musu energy ku ci gaba daga inda aka tsaya." Ya ƙara faɗin, "Kila ma shi yasa alhajin nan ya auren ki saboda ya gane ke ɗin fanko ce." Na buɗe baki da niyyar in yi magana kawai na ji ya ɗaga hannu cikin murya na, "Ki min shiru Muhibba. Kar ki sa na rasa kwakwalwata, ba na son ganin ki, ba na son jin muryarki." Kukan da nake ƙoƙarin rikewa ne ya kubce min. Jin kukan na ya sa ya buga wani mugun tsaki kamar zai cire harshen shi ya fice daga falon. Na kai awa 2 zauna inda ya bani ina kuka har ji na gaji. A nan na bingire sai bacci. Baccin ma wala na yi shi. Bai wuce awa 2 ba na tashi, bayan na tashi na ji dama-dama. Ba kamar jiya da daddare ba ko ɗazu da asuba. Ɗaki na lallaba na shiga na ɗan gyaran da zan iya yi. Na yi wanka. Bayan na fito ne wani irin zazzaɓi ya rufe da sauri na shige bargo na lulluɓa. Jikina rawa yake sosai ga matsanancin ciwon kai. Daga kwanciya ne nake amma jiri nake ji sosai. Ban san yadda aka yi ba sai dai na farka na gani kwance a gadon asibiti.
Da ƙarin ruwa a hannuna, amma kuma babu kowa a ɗakin sai ni kaɗai. Shiru shiru ban ga kowa ba, sai bayan an ɗauki lokaci ne wata nurse ta shigo. Bahaushiya ce musulma, da fara'ar ta mun sani da jiki. Ban yi amsa mata ba sai tambayar ina wanda ya kawo ni. Sai ta ce mun ai ya tafi, ya ce yana da uzuri ne. Amma ya biya komai da komai, har da kuɗin da zan kwana. Har da kuɗin da zan kwana da ke ya biya. Ya ce ba ki da kowa a nan. Shi kuma tafiyar gaggawa ta kama shi. Kafin ta gama dogon bayanin ta na gane ya Muhammad da ya kawo ni, kuma ya kasa zama da ni saboda babu wani uzuri ko tafiya da ta kama shi. Hawaye na na share, ina jin zuciyata na mun kuna sosai. Daga haka ya sa ta damu, ta ji tambaya ta ko akwai inda yake min ciwo. Kai kawai na gyaɗa mata, don in na buɗe baki zan yi magana to fashewarsa zan yi da kuka. Ɓacin ran da nake ciki ne ya ƙara sakar min zazzaɓi. Ganin haka ya sa ta kira likita duba ni ya ƙara ya aka yi min allurai. Ni dai daga nan ban ƙara sanin me ake ba sai washe gari da yamma. Ina jin allura da suka yi min har da ta bacci mai ƙarfi. Ina tashi na ji ni saka yau. Baki na babu daɗi ga rashin ƙarfin jiki. A haka na lallaɓa na shiga ban ɗaki, alwala ne na fito na shimfiɗa abin sallah da na gani a gefen gado. Salloli na da na lissafa na rama. Ina nan zaune sai ga nas ɗin dan da aka biya ta kula da ni. Da murmushin ta ce min ya jiki. Da kai na amsa mata. Ƙarƙashin gado ta tura hannunta sai ga jaka ta janyo. Kaya ne ciki da 'yan tarkace don har da wayata. Ni ko mun ce tana faɗin gashi nan oga ya kawo da da safe. Ya ce in kin tashi in baki. Godiya ne mata na amshi kayan na shiga ban ɗaki. Wanka ne sosai ko zan ɗan ji daɗin jikina, na canja kaya. Na brush. Ina fitowa na iske ta ajiye min abinci da kuma 'ya'yan itatuwa. Kayan itatuwan na ɗanci ina cikin sha wayata ta fara ringin. Sai lokacin na ɗauko ta. Miss call na gani ratata musamman na Hafsa da 'yan gidanmu. Ganin bayan da ƙarfin yin magana ya sa na rubuta text kawai na tura masu. Na ce na ji sauƙi don na san sun neme ni ba su same ni ba, suka nemi ya Muhammad ya ce musu ina asibiti. Don kiran ya yi yawa sosai. Ina ta tura musu sai gashi na yi gudun ban tsira ba, haka suka kafa kirana. Ina cikin waya da wani wata za ta kirawo. Haka ne na daure ne ta amsa musu wa da Abba da Umma. Mama ce dai sai ni ce na kira ta. Wallahi ina jin muryarta sai zuciyata ta karye. Haka dai na danne te min ya jiki, daga nan ta kare min nasiha da juriya kan ciwo kada in tada ma ya Muhammad hankali. Bata san abin da ya faru da ni ba ne shi yasa take min irin wannan magana. Allah sarki uwa, sai na ji wani iri a cikin zuciyata. Lokacin na ji tsakanina da mama yadda take min nasiha, kamar ta san wani abun ya faru da ni. A hankali na ji na sami yar nutsuwa. Mun daɗe sosai kafin mu sallama inda take cewa za mu ga surprise. Hafsa ma mun yi waya ta mun ya jiki, wai Muhammad Sani ke gaya mata ba ni da lafiya. Shi ne ta kira na ban ɗauka ba. Sai ta sa ya kira ya Muhammad. Nan yake gaya mai ai ina asibiti ba ni da lafiya. Har na kwana na ƙara wuni. Haka na amsa mata jikin nawa da sauƙi. Har kwana da ƙara yinin ban gaya Muhammad a idona ba, sai dai wannan nas ɗin da ke kula da ni wadda sai daga baya ne na san sunanta. Sunanta Ramlat. Tana da kirki sosai ga fara'a. Dan washe gari ya rufe su. Mai ɗan yaji ta kawo min ta ce in ji mamanta saboda bakina babu daɗi. Na ji daɗi sosai kuma na ci babu laifi. A ranar da aka sallame ni, a ranar aka sallame ni amma har lokacin baya Muhammad. Ramla ce ta ce min ya ce idan an yi sallama ta raka ni gida.
Ni da ko doguwar magana ba na su, haka muka tattara. Muka nemi mota aka kai mu har gida. Ina da mun alkawarin zuwa gobe ta taya ni gyaran gida tunda a off take. Tunda ya ce baya nan kuma gidan ya yi ƙura sosai. Gani kuma har yanzu ba da cikakkiyar lafiya. Godiya sosai ne mata kafin ta tafi. Kai ni Muhibba na ga rayuwa ko ma in ce ina kan ganinta. Allah ka raba mu da mummunar kaddara wadda za ta raba ka da hankalinka, nutsuwarka da tunaninka. Kicin na lallaba na dafa indomi na ci na shige ɗaki. Daga baya na fito falo ina dakon jiran shigowar ya Muhammad. Amma har wajen 11 bai da gidan ba. Ina nan bacci ya kwashe ni. Sanyin asuba ne ta da daga bacci, ina duba agogo na ga har 5 daidai. Tashi ne na lallaba na buɗe ɗakunan duka na ga babu ya Muhammad. Kawai sai raina ya bani ya je masallaci ne tunda an yi kiran farko. Ba cikin mamaki ya na gama sallah ne a zakar gari ya fara haske ban ji motsin shi ba. Tashi ne na leƙa sauran ɗakunan na ga babu kowa, babu alamun ma an kwana a cikin su. Hankali na ji yayi wani irin mummunan tashi. Nan take na gane bai ma kwana a gidan ba a tsabar tsana da inda yake yi min. Zaman dirshan ne na fashe da kuka. Kuka nake har da jiniya sai da ne na gaji na ji kaina ya fara ciwo. Ga babu mai lallashi sannan na tashi. Wanka ne amma na kasa cin komai. Ina nan zaune ina sake-sake saboda kwata-kwata man kaina ya ɗiye. Na rasa ta ina zan fara da wannan babban matsalar da ta kanannaɗe ni. Da ta kanannaɗe ni lokaci guda. Take neman wargaza min aurena da farin cikin rayuwata. A zaman nan na tsinewa Alhaji Mustapha ya fi so 1000 miliyan. Ina nan zaune sai na ji bugun ƙofar falo saboda dai ya buɗe na kwana. Gidan kuma ni kadai. Sai ta kaina ne na tashi na buɗe ƙofar. Ramla ce tsaye da kaya a hannunta, fuskar ta shimfiɗe da murmushi. Ni ma murmushin na mayar mata muka shiga ciki. Gaisa muka yi sosai cikin mutunci da tambayan jikina. Na amsa mata da sauƙi. Daga nan ta miƙo min kayan hannunta ta ce breakfast ne. Ta san ba zan yi girki ba. Ita ta matsa min na ci sosai, daga nan ta kama min muka gyara gidan tas. Ɗakin ya Muhammad ne kawai ba mu shiga ba. Sai daga baya da ta zauna tana wuta na shiga na gyara ɗakin da ban ɗakin. Turaren wuta muka yi ma gidan ko'ina ya ɗauki kamshi da haske. Sai cewa take kai ya ta mai bola turaren wutar nan akwai daɗi. Gaskiya za ki san mun idan zan tafi. Har abincin rana muka yi da lemon kashu sai wajen ƙarfe 3 ta haramar tafiya. Inda na shiga ɗaki na haɗo mata kayan mai da turaruka har da na wutan da ta tambaye ni. Da wanda ma bata tambaye ni ba. Sai wani material mai kyau duk na haɗa mata a leda na bata. Da farko kin Garba ta yi sai da ta ga raina ya ɓaci sannan ta amsa tana mun godiya. Har bakin ƙofar falo na raka ta, ni ma ina yi mata godiya. Daga kan da zan yi na ga motar ya Muhammad na shigowa gidan. Wani irin faduwar gaba ne ya ziyarci ni nan take yanayi na ya canja. Na kasa gane farin ciki ne ko fargaba. Yana gama fakin na kofofin baya duka sun buɗe da ta gaba da ta mai zaman banza. Ban san sanda na faɗa ihu ba na ce umma ai na ma manta da Ramla da gudu na kwasa na tafi na faɗa jikinta. Kokarin daga ni daga jikinta take sai na ji muryar ya Faruk. Ai kafin umma ta kulle baki na sake ta na nufi ya Faruk da gudun tsiya. Na faɗa jikin shi na kanannaɗe shi. Sai kuma na fashe da wani irin kuka mai tsuma zuciya. Sororo suka tsaya a kallo na kuma. Sai da umma ta ga kukan ba na ƙare ba ne sannan ta janye na jikin ya Faruk da ke ta bubbuga bayana don shi yana tunanin kukan kewa da ciwo ne. Ni kuma Allah kaɗai san kukan da nake. Ko dan na ga yanda na gansu ne na kuma jina a jikin yan uwana. Shi dai ya Muhammad na tsaye kamar an dasa shi a wajen yana kallon ikon Allah. Kuma ce ta fara hango Ramla sai tana kallon mu. Tambaya ta ta yi wace ce wannan na batta ta yi. Kafin yi magana ya Muhammad ya tarayo ce wata nas ce a asibitin da ta kwanta.
Da ta taimaka mana wajen kula da ita. Sai Umma ta ce, to mu ƙara sake sallame ta, don da alama tafiya za ta yi. Ciki muka dunguma dukkanin mu har Ramlat. Gasa Ramlat ce da su Umma, inda suka kare mata godiya sosai. Daga nan na raka ta ta tafi.